Sunana Dr. Alhaji Musa Jikan Duna mai tukunyan mayu. Ni mutumin Garkawa ne. Ni uban ƙungiya ne a gidan dambe na Najeriya ma, ba na nan gaba ɗaya ba, kudu da arewa. Domin wannan gidan dambe da kaga ake ɓamɓarewa, ni na koya mishi wannan harka. Ni ne mai gidan shi, bai da mai gidan da ya koya mishi wannan harka, ni ne. Duk ɗan damben da yake dambe daga shekara 30 ya kai yanzu ya san ko ni waye. Na kawo shi Maraba ya buga dambe.
To yanzu me kuke yi don sake inganta damben gargajiya a Najeriya?
To abubuwan da muke yi kenan, muke ta ƙoƙari mu yi zama mu shugabanni ɗin, iyayen ƙungiyan, mu san yaya za mu yi gwamnati shiga cikin harka, ta sa mana hannu a cikin harka, saboda ya zamto cewa harkar nan gwamnati ta san abin da muke yi. Gwamnati ta san abin da muke yi akan wannan harkar.
To wai shin yanzu yanayin yadda damben gargajiya ke tafiya yanzu a Najeriya, musamman a nan arewacin Najeriya, ko in ce a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja da Nasarawa, wai shin kuna gamsuwa da shi ganin kuna tafiyan tangal-tangal?
To muna iya ƙoƙari gaskiya, tunda wasu wuraren ma ai sun mutu ba a iya yin su, amma kaga nan da cikin Abuja muna iya ƙoƙari. Shi yasa har ake ƙoƙarin a ɗan sa gasa, yaran su riƙa ɗan samun wa'yansu abu. A yanzu tsaye wanda kaga mun yin nan, muna maganan sa moto ni da wasi. Muna so mu sa musu competition na moto, wannan zai jawo ra'ayin wasan ya farfado da kaga tsaye wanda ka same mu a nan muna yi.
To me yasa ba za ku nemi kamfanoni ba don su tafiyar muku da wayannan harkoki kamar yadda ake yi a sauran ƙasashen duniya?
Idan ka lura da mun sa Kokumba, kamfanin Kokumba ta zo nan an yi da ita, har yanzu kuma muna kai.
To kamfani ɗaya ne koko da yawa? Akwai su Airtel, MTN da dai sauransu da yawa.
Suna da yawa, suna da yawa. Muna kan taya, muna kan ba su tayi a kai, kuma suna nuna mana cewa suna ba mu haɗin kai, za su zo a yi wannan abin da su.
To ko kana cikin mutanen da sun fi goyon baya a ce komai sai gwamnati ta yi?
Babu, ba ma wannan, tunda inda muna goyon bayan da yanzu gidan ya mutu. Inda muna wannan goyon bayan da sai gwamnati ta yi, da ba nan ɗin. Muna tagazawa da iya ƙarfin mu, sai dai muna kiranta ta shiga ciki ne.
To wani yunkuri kuka yi na jan gwamnati? Kullum za ga a fostocin ku 4 plus 4 wane ne da dai sauransu.
Gaskiya muna zuwa mu ga gwamna, mukan kai mishi wasa har Nasarawa ya je a ya gani a idonsa, kuma yana sha'awan wannan. Duk wani hidima da ya tashi a lafiya muna zuwa mu ga gwamna akan wannan wasan. Kaga kuwa ai ya san muna nan.
To wani sako kake da shi a ƙarshe wa masu hannu da shuni na nan a babban birnin tarayya da sauran wurare a Najeriya da ma Afirka?
To, To muna jawo hankalin masu hannu da shuni akan wannan al'amari. Wannan abu da muke wasan gargajiya ne, a nan muke sada zumunci. Yanzu kaga wadda baka gan shi ba a tsawon lokaci, a wannan satin sai ka haɗu da wadda ka daɗe baka gan shi ba, yana cikin Abuja, ma'aikaci ne, ba za ka san yana nan ba, amma a wannan wasan sai ka ga ka zo ka haɗu da shi a nan wurin. Kaga wannan yana iya sada mana zumunci, wannan ya ga wannan har a nemi shawari. Wasa yana nan, ni ɗan Garkawa ne, shi ɗan wasa ne, kaga muna Plateau, ba mu san juna ba sai a wannan haɗuwan muka haɗu da shi. Yanzu muna mitin ɗin cewa sa mota ne ni da shi a wannan wasan. Kaga wannan ya sada mana zumunci, haka kuma zai kawo mana wa'yansu a ciki.
To me yasa ba kwa jawo zaratan 'yan siyasa su zo kallon wasannin a gidajen domin bunƙasa gidajen naku?
To gaskiya muna jawo su, su ne ba sa ba mu haɗin kai, saboda idan lokacin kamfen ya tashi suna amfani da mu, amma idan aka gama kamfen ɗin ba ma ganin idonsu. Wannan matsalan da muke samu da su ke.
To wani sako kake da shi wa 'yan siyasa?
To shine muke ba su sako, kada su bari sai lokacin da za su yi amfani da mu su zo su yi amfani da mu.
'Yan siyasar Najeriya musamman na arewacin Najeriya.
A yanzu lokacin da suka ci albarkacin mu su watsar da mu.
To ai amma bincike ya nuna kaman kuna ware APC haka ko PDP kuna yi ba kwa yi
Ba mu da warewa. Kamar yanzu ni inda nake uban ƙungiya, ai kudu da arewa da gura ɗanawa ne. Haka siyasa PDP da APC duk muna tafiya tare, ba ma warewa. Idan kai shugaba ne, bai kamata ka ware wani ba, ka zamto shugaba, kowa naka ne, kana son shi.
'Yan Nijar da Mali da Burkina Faso da Senegal suna ganin dambe a Najeriya, yaushe za ku kai musu dambe can su gani?
Wallahi muna ƙoƙari, saboda zamanin da da aka yi dambe, an taba zuwa dambe da mu a Maraɗi, an ɗauko kofi, ni na je, ɗan China shi ya ɗauko kofi, kowa ya san wannan. To wannan matasa da yanzu suka ki tasowa su ne muke ƙoƙari mu kai su wannan level ɗin.
To Allah ya ba da nasara.
Amin, amin, amin.